Jiragen saman Amurka sun fara gudanar da zirga-zirga don yin nazari da kuma tattara bayanan sirri a manya-manyan ɓangarori na sassan Najeriya tun daga ƙarshen watan Nuwamba na shekara ta 2025. A cewar su, wannan bayanai na bin diddigi na jiragen saman Amurka da jami'an Amurkan ke yi, wannan yana nuna wata alama ce da take nuna ƙaruwar haɗin gwiwa ta tsaro tsakanin ƙasar Amurka da Najeriya. Sai dai wasu suna ganin al'amarin ba haka yake ba, kamar wannan wani al'amari ne na sabon shirin Amurka na yaƙi da ta'addanci domin musayar zinare, lithium da kuma uranium. Bayan dawowar shugaban ƙasar Amurka Donald Trump karagar mulki, gwamnatin Amurka ta fara sake duba wani tsarin hulɗa da dangantakar Afirka da ƙasarta, musamman ƙasashen yankin Sahel, Burkina Faso, Mali da Nijar da ma Najeriya. Rahotannin sun nuna cewa Washington tana nazarin wani sabon tsari da zai ba wa waɗannan ƙasashe tallafin tsaro na haɗin gwiwar yaƙi da ta'addanci, wato a madadin samun damar cin gajiya na muhimman albarkatun ƙasa kamar zinare, lithium da kuma uranium. Masu sharhi suna ganin cewa wannan yunƙuri yana zuwa ne a daidai lokacin da Amurka ke neman rage tasirin wasu ƙasashe masu ƙarfi a Afirka, kamar Rasha da China, su tabbatar da kuma tsaro ta hanyar samar da makamashi da ma'adanai na zamani wa kansu, da kuma ƙarfafa tasirinsu a yankin Sahel mai fama da ƙalubalen tsaro. Sai dai kuma wannan shiri yana iya fuskantar ƙalubale da kuma muhawara, musamman daga ɓangarorin da ke nuna damuwa akan 'yancin cin gashin kai da kuma yadda za a raba waɗannan albarkatu a tsakaninsu su can Turai idan har sun yi nasarar haka, da kuma yiwuwar ci gaba da tsoma baki akan ƙasashen da suka shafi ɓangaren yammacin Afirka, yayin da kuma wasu ɓangarori suke ganin hakan kamar mulkin mallaka ne, an riga da an ba su 'yancin kansu kuma gashi yanzu za a zo a mulke su ta wata sifa. Amma ana sa ran tattauna tsakanin Amurka da shugabannin yankin Sahel da za ta iya ƙara bayyana haƙiƙanin tasiri da kuma manufar wannan shiri na shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Wannan yunkuri da ake dangantawa da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump na sake tsara hulɗan ƙasashen Sahel yana nuna wani sauyi ta ɓangaren dabaru na Amurka a Afirka. Wannan kuma a fili yake cewar Amurka tana kallon yankin ne ba kawai ta fuskar yaƙi da ta'addanci ba, har ma da matsayin yankin da ke da shi a wajen albarkatu na ma'adanai, zinare, lithium da uranium. Ana iya baiwa ƙasashen Burkina Faso, Mali damar samun kayan aiki da horo domin tunkarar 'yan ta'adda. Ba sai lallai Amurka ta yi ikirari ko ta yi tayin shiga ba. Kamar Najeriya, ana iya ba su wannan dama su ma su kare kansu da kansu, a taimake su da wannan kaya ba tare da Amurkan sai ta shigo ba. Menene yasa Amurkan take son shigowa? Gashi yanzu a halin da ake ciki an fara tura jirage suna zagaye domin duba wai inda 'yan ta'adda suke. Masana sun ce wannan dubawa da binciken 'yan ta'adda ne ko kuma dubo a arzikin ƙasar, zinare, lithium da uranium da ke a ɓangarori da dama na ƙasar. Menene yasa ba za a ba su kayan aiki da horo su kare kansu ba? A halin yanzu dai Mali, Nijar, Burkina Faso sun riga da sun ɗau aniya yayin da suka shelanta samar da dakarun soja aƙalla 5,000 wanda za su yi sintiri a iyakokinsu, yayin da su ba su amince da wannan tayi na Amurka ba. Sun yi hakan ne domin kaucewa dogaro da ƙasashen waje, saboda haka duk wani shiri daga Amurka zai fuskanci tambaya mai nauyi da kuma ƙalubale. Shin zai mutunta 'yancin ƙasashen yankin ko kuwa zai ƙara tsoma baki wajen harkokinsu? A ƙarshe dai nasarar wannan shiri idan har ya tabbata za a tallata shi ne akan adalci bisa gaskiya da kuma fifita muradun jama'ar yankin ba bisa muradin ƙasashen yamma ba. 'Yan uwa, shin kuna ganin Amurka za ta iya wanzar da adalci kamar yadda ta faɗa? Kuma shin kuna ga tallafin tsaron ta kawo, ko dai ikirari da zargin da ake yi na wajen maganan kwasan uranium, lithium da maganan zinare ne? Yaya kuke ganin wannan al'amura, 'yan uwa? Wani kuma fata za ku musu? Wace kuma shawara za ku baiwa waɗannan ƙasashe in kun samu dama? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section, kada ku manta ku mana sharing, like da comment. Wannan rahoto na zuwa daga Hausa Global News. Allah ya ba mu alheri.